Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
آمين آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicin Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicin kowa da komai, abin bautawar mu da gaskiya, wanda ba dama wani ya tsoma mar baki cikin yadda za a mar bauta. Shi yake ce ga yadda za mu yi mota likai, in mun yi kaza mun bauta masa. Sai ya zaɓa daga cikin bayi annabawa manzanni, ya ba su saƙon su zo duniya su karantar da yadda za mu yi masa bauta ya karɓa, ya ninninka mana lada, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya a duniya da lahira. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To wayannan annabawa manzanni su kansu duk ƙololuwar darajar da ya ba su, to sai da ya ɗora su akan darajar wasunsu tana gaba da darajar waɗansunsu. Don an tattara annabawan manzanni gaba ɗaya, ulul azmi minar rusuli su ne akan gaba. Su kuma ulul azmi minar rusuli gaba ɗayansu suna da jagora, shi ne cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. Ya aiko su cikin duniya tun farkon zubi na alheri na halittar bani Adam da Allah ya yi. Mu 'yan adam sai ya daraja mu, bai watso mu watsa a ɗakin duniya ba galihu ba, sai ya sa mu fito daga cikin gidan annabci, gidan gaskiya, gidan riƙon amana, gidan cika alkawari, gidan son juna, gidan taimakakeniya, gidan daraja, gidan Annabi Adam alaihi salam. Sannan sai ya nuna mana cewa lallai ilalla Mu haɗa kai.
Allah ya kara ma lafiya.
Amma fa akan gaskiya.
Allah cika magabata.
Saboda haka kaga duk mai hankali ya san Allah bai raba kanmu ba mu 'yan adam, tun da ya sa ubanmu ɗaya ne. Ko akwai wani kuma mai wani uban na biyu bayan Adam? To Annabi Adamu uban dukkan annabawa, dukkan manzanni. Sannan Allah da ya halitta mu ya san bukatun kowane ɗaya daga cikin bayansa. Ya san uban namu na farko, Annabi Adamu alaihi salam, yana da buƙatar aure. To bai ɗauko mar wani bare ba, sai ya ɗauki wanda zai zama mata gare shi cikin halittar Allah, to daga jikinsa shi karan kansa. Sai halitta na Hawa'u daga jikin Annabi Adamu. To Annabi Adamu mutum, na Hawa'u ya ciro ta daga jikin wa? Mutum. Saboda haka shi namiji mutum, ita matarsa mutum. To ina kyamar juna? To Nana Hawa'u tana da wata dabara da za ta yi ta rabe kanta daga asalin da ta fito na Annabi Adamu? To wanda aka cira daga jikinsa da abin da aka cira, ai ɗaya ne jagora. To da Nana Hawa'u da Annabi Adamu, waye asali? To waye babba? Wace ce za ta yi biyayya gare shi? Ta kaga tamfarar ta fari ba ɗora mu akan tawaye ba. Mu ba ne Adama muna da shugabanci. Sannan wanda aka ce jikinka ne, to wa yake son jikinsa wani guri ya taɓu? Wato jikin ɗadan gaba ɗaya abu guda ne. Izashtaka udwun tada'a lahu jami'ul a'dha min hadhal jasadi. Idan aka ce wata gaba a jiki sukutum ba ta da lafiya, to sauran gaɓoɓin jiki guda 360 duka sai su kawo gudunmawa. Saboda haka idan ɗan yatsa yana ciwo, sai kai ya ce, "A'a, tsakanina da ɗan yatsa da nisa, ni ba ruwana."
Allah ya kara ma lafiya.
Kai ma zai amsa. To idan kunne yana ciwo, shi ɗan yatsa ya ce, "A suna can ne ka." Shi ɗan yatsa ba ruwansa. To idan ciki na ciwo, baya fa? To shi kuma bayan in cikin da yake ciwo, shi ma ba ruwansa. Iza ishtaka udwun min a'dha'i jasadil insani tada'a lahu jami'ul a'dha'i bis-sahari wal humma. Haka ne, duk gaba ɗaya sai kowa ya ce, "To wane ba daɗi jikinsa, dukkan mai bacci." Ido, ɗan yatsa na ciwo, sai ce, "Dima ban da ni a bacci." Ko ɗan yatsa ana kakkarai a ɗan ƙuri, ido ya bacci, sai an sama kira. Bisar ya ce, "Da ni da kai duk ba za a yi bacci ba." Walhumma, gashi ɗan yatsan ne yake jin jiki, amma duk jiki sai ya ɗumama, zazzaɓi sai ya kama ko'ina. Kai ya aka yi kai Ɗimi ya ce ɗan yatsa ba lafiya. Yawa kai ba yaya kai ma duk da kai a ɗimi ya ce ɗan yatsa ba lafiya. Tada'a lahu jami'ul a'dha'i bisahari wal humma, kowanne sai ya amsa kiran cewa wane ya taɓo, ni ma banda ni a bacci, ni ma banda ni a jikina ya sanyi, duk da mu jiki zai zugo, duk da mu za a yi rashin bacci. Allah sarki ɗan adam, ina ma mu san haka. Da mun san haka da ba dama wani abu ya samu wani ɗan adam ɗayan ya ce ba ruwa na wane ne ko ba ruwa na wance ce. Jikinmu ya nuna mana ba a haka. Ya jama'ar musulmi, alhamdulillahi rabbil alamin. Addinin musulunci arziki. Allah ya nuna mana wani kira na musamman wallahi da mumini wanda babu kamar su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da manzanni da tantagarya kafiri. Wato duk wanda aka yi kiran ya ayyuhan nasu, kowanne abin ya shafe shi. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha.
الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ta jama'a, ku ji kira daga Allah. Allah mahalicin kowa, Allah mahalicin komai. Wato Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil.
وهو على كل شيء وكيل.
Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, yana mahalicin kowane abu. Ba abin da ba Allah ne ya halitta shi ba. Kar ka je ka raina su kuma ka ce hadda kuma ba ta cikin shai. To Allahu khaliqu kulli shay'in. Karka ce hadda dirka dirka irin su giwa su dorina. To hadda sammai hadda kasai.
Allah ya kara ma imani.
Kuma duk abin da Allah ya halitta wallahi kaf, tun daga annaba, manzanni, mala'iku, muminai, managartan bayi, musulmi da kowa da komai, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu da wani abin da za mu iya yi wa kanmu sai dai abin da Ubangijinmu Allah ya mana. Wa huwa, alhali shi Allah, ala kulli shay'in wakil, akan kowane abu. To Allah shine mai tsaro.
Allah ya kara ma lafiya.
Shikenan mun huta masifa. To wanda Allah ne gatansa, ai kaga mun samu kwanciyar hankali. To ina ma kowa ya san haka. Wanda kaga ya shiga zulumi da ɗarɗar daidai wannan lokacin kaji yana ce kayya, to ya manta Allah. Wanda ya san Allah shine wakilinmu, zuciyarmu kwance da abincinmu da abin shanmu da gurin zamanmu da dukiyoyinmu da matan da za mu aura da wanda za a aurar mana. Allah ya shirya komai, ba wanda ya isa ya canja. To ya mu mazaje, Allah ya ɗaga kambun darajarmu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din.
النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ar-rijalu, in an tara maza da mata aka ce ya rijal, suwaye za su miƙe? Mu. A ina muka saya aka mai da mu maza? Falala Allah ce. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Sai ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna, su ne masu tsayuwa da jagoranci, ala nisa'i, akan mata. In ji wa? In ji Allah mahalicin maza, in ji Allah mahalicin mata, in ji Allah mahalicin kowa, in ji Allah mahalicin komai. Maza ne a gaba. Allah sarki, jahilan 'yan boko mata, ku dawo gida. Yahudu ba kyau, Nasara ba kyau, Musulunci ne gaskiya, shine daidai. Farfaganda su ce muku da ku da maza daidai ne, to Allah mahalicin kowa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda haka ƙarya suka muku lokacin da suka ce da ku da maza daidai ne, kafirci ne, munafinci ne. In kina cikin wannan ra'ayi ki tuba. In da kin taɓa musulunci, to dawo musulunci, ki bar ridda. Don tunda Allah ya ce mazaje ne jagora, duk namiji ko matar da ta ce abun ba haka ba ne, to riddadde ne ko da yana musulunci. Ta ridda ko da tana musulunci. Don ba wanda zai ja da Allah ya kwana lafiya. Kuma mazan ba inda wani namiji ne ya je ban baki, ya bambadanci, ya yi wani fadanci, Allah ya ce to na sa ka a cikin maza. Ko aka ce maza ha haɗa kuɗi aka yi wa Allah don ya ce mu ne babba, wa isa? To ta ina muka samu? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wannan daraja ta rijalu qawwamun ala nisa, mu mazan mun same ta ne sanadin bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, yadda Ubangiji ya ba da falala, ya ɗaga daraja ba'dahum, sashin halittarsa maza, ya ɗaga darajarsu ala ba'din, akan sashin halittarsa mata. Allah ne ya yi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu.
ما يفعل وهم يسألون.
Wanda ma ne zo ya ce Allah yaya kai haka? Wane mutum? La yus'alu amma, la yus'alu amma yaf'alu. Ba wanda ya isa ya tambayi Allah ya ce me yasa kai kaza? Wahum, duk talikan mazan ne, matan, mutane, aljanu, annaba da dukkan wani mai daraja, wahum yus'aluna, su ne za a tambaye su, amma ba Allah ba.
Allah ya kara ma ƙarfin imani mana.
Amin. To jama'a, kaga sai mai wa Allah godiya. Wa ya ba mu daraja akan matanmu? Allah ne. Ke mace da Allah ya san ƙarfin da ya baki bai kai na namiji ba, a jikin namijin aka cire ki. Da ya so ya barki ya halitta ki ba daga jikin namijin ba, mai cikakken ikon yin haka ne. A dole daga jikin namijin nan kike. Jama'a, albashirinmu, wallahi tallahi namiji baya haila, ko yana yi? Kuma aure wato ja'izi ne a gurin wani, wajibi ne aure a gurin wani, musabi ne aure a gurin wani, halal ne aure a gurin wani, makaruhi ne aure a gurin wani.
Haram ne aure a gurin wani. Allah ya raba abubuwa, ya ba kowa iyayen da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To kaga tun da ya haɗa aure, to sai ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Alarama ga fagenka.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
To jama'a, Allah mahalicin kowa da komai, ga wani kira zai yi sai ware mutane rak ya kira. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane.
Allah ya kara ma lafiya.
Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku tsare dokokin Ubangijinku da ya halitta ku daga wata rai ƙwaya ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salam. Ya haɗa kanku, bai raba kanku ba. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran kuma ya halicci matar ran. Ku yi aure, kar ku yi zaman banza ku koma Yahudu, kar ku yi zaman banza ku kafirce ku koma Nasaran da addini ya subuce musu, suka zama 'yan baya ga dangi. Aure na faɗa muku hukuncinsa gwargwadon sani na, gwargwadon yadda aka karantar da ni, gwargwadon yadda wannan littafin da ba kuskure a cikin Alkur'anul Karim ya yi bayani. To sai ya ce ku tsare dokokin Ubangijinku. Kaga dokar Allah, wanda duk ya falle ya wani guri to halaka yayi. Siratallahi almustaqim ita ce hanya dodar har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi firdaus da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Dokokin nan na Ubangijinmu da su za mu miƙa wuya ga Allah ɗin, sai mu yi addinin da Allah ya ce shine addininsa. Ya ce inna dina inda Allahi al-Islam.
الدين عند الله الإسلام.
Allah ce inna dina, tabbas addini, inda Allah, a wajen Allah. To kar wani ya ce to a tare naɗa wa addinin Allah suna a yi taro, sai ya faɗa da kansa ya ce al-Islam, sunan addinin al-Islam, musulunci. Musulunci arziki. Allah mun gode maka, kai ka halicce mu don mu kaɗaita ka da ibada, mu bauta maka, mu tsare dokokinka na addininka na gaskiya wanda ka gaya wa talikai, inna dina inda Allahil Islam. Wallahi ba saya muka yi ba, kai ka ba mu, mun gode maka. Wallahi ina farin cikin kasancewa musulmi. Ina roƙon Allah ya raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna muna musulmi masu imani. Allah ka tashe mu ranar tashi alƙiyama daga kaburan mu muna musulmi masu imani. Allah duk ranar da kai kira ka ce al'ummar musulmi ranar tashi alƙiyama ku zo nan, Allah ka sa muna daga masu ansawa don mun yi musuluncin da gaskiya, mun yadda da musuluncin, ba abin da ya kai shi. Wanda ya falle Allah ka keɓo shi, marar rabo Allah ka raba mu da sharrinsu. Inna dina inda Allahil Islam. Ya ku Yahudawa, ku taho musulunci. Yahudanci ba addinin Allah ba ne.
ومن يبتغي غير الإسلام.
Ya ku Nasarawa, ku taho addinin musulunci. Nasaranci ba addinin Allah ba ne. Ya ku yan bautan magiro, ku taho zuwa ga addinin musulunci. Bautan magiro ba addinin Allah ba ne. Ya ku wanda yake yan tantal batete masu cewa sun rasa inda za su sa gaba, ba su yadda ma za a yi tashi alkiyama ba, Wanda Karl Marx ya jagorance su, mahaukatan 'yan boko, ku to zuwa ga addinin Musulunci. Wannan tsarin na Karl Marx kafirci ne, wanda ya bi shi ya halaka. Allahumma face sai fa in ya tuba. Allah ka keɓo bayi. Allah ka tsare mu daga sharrin kafiri. Allah ka tsare mu daga sharrin munafiki. Allah ka tsare mu daga sharrin fasiki. Allah ka tsare mu daga sharrin marasa da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Allah maja'alna minal mu'minina waja'al ahlana minal mu'minati. Ya ce ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a. In ji wa? In ji Allah. Wa ati'ur rasula, ku yi wannan sanannen manzo, cikamakin annaba, shugaban manzanni, kuma da'a, ku yi mabiyayya. Yan bid'a sun halaka, wanda suka kiwa manzon Allah da'a, suka kago bid'a ba kyau. Wa ati'ur rasula. In ba ka da da'a, ba ka da addini. In ba ki da da'a, ba ki da addini. Gidan da babu da'a ya rushe. Unguwar da babu da'a ta rushe. Ƙasar da babu da'a ta rushe. Allah ji kan Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ya ce da'a fa karka ce kullum sai abin da kake so. Wata na rana wallahi abin da ba shi kake so ba nan Allah zai ce to ku zo mu yi nan. Ko baka san komai ba dai ka san azumi ai. Ko ana azumi ana shan ruwa da rana. In an daura maka aure ran 1 ga watan Ramadana da safe, ka shiga ɗakin amaryar da rana, ba ka santa ne, baka biya kuɗin sadaki ba. Idan ka san Allah ka ce kuɗinka ne ai. Adi'ullaha, ku yi wa Allah da'a. Kaɗai da Allah da ibada, ba Allah na biyu. Shi kaɗai ne mahalicin kowa da komai. Allahu wahidun fi zatihi, Allahu wahidun fi af'alihi, Allahu wahidun fi asma'ihi wa sifati, Allahu wahidun huwal ma'budu bil haqqi fi samawati wal ardi wa ma bainahuma. Sadaka Allah ɗaya ne. Kiristoci, ku tuba ku bar uku cikin ɗaya, ba gaskiya kuka yi ba. Yahudawa, ku shigo Musulunci, ku bar maganar da ba gaskiya ba, kar ku ce Uzair Allah ne. Yan ɗariƙu, ku daina bautar shehu ne, ba gaskiya ba ne, Allah ɗaya ne. Yan bautar san zuciya, wanda zai ce in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ƙi, aikinka aikin banza ne, zuciyarka ba Allah ba ce. Allah ne abin bautawa da gaskiya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah mun gode maka. Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku ya Allah da'a, ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, ku bi jagorori minkum, daga cikin ku, ku masu imanin. Ba wanda ya dora maka biyayya kafiri. Minkum, daga cikin ku musulman masu imani. Kuma idan kun yarda da wannan da'ar, wannan zaman na duniya, hankalin wani ya fi na wani, samun wani ya fi na wani, yanayin gurin zaman wani ya fi na wani, kaifin basirar wani ya fi na wani, hankalin wata ya fi na wata, ɗa'ar wata ta fi ta wata.
Kaifin basirar wata tafi ta wata. Tunda ko mun sha bamban a fahimta, mun sha bamban a ƙarfi, mun sha bamban a ilimi, to za a samu ban tafin makauniya wata ran. Wannan ya ce ga yadda hanya ta, ɗayan ya ce ba nan ba ne, ga nan ne. Yanzu ai ce haka ne. Ya ce to fahimta na za ta mun kuka yi jayayya, wannan ya ga haka, wancan ya ga haka, to fi shay'in, a cikin wani abu ko meye. To mu musulmi mun yi arziki, muna da inda za mu mai da lamarinmu. Farudduhu ilallahi, ku mayar da abin zuwa ga Allah, Alƙur'ani mai girma, wa rasul, ku mayar zuwa ga manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yana raye. Idan baya raye, ku duba me ya faɗa hadisansa, yaya ya aikata, ya aka yi a gabansa ya tabbatar. Nan za ku samu raba gaddama. Amma ba kowa zai iya wannan ba. Mu nemi namu ya namu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, mara imani ba zai yadda da wannan ba. Da haka sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi, inda kun kasance kuna yin imani da Allah, to kuma da al'amarin ku ga Allah. Ko ba abin da kake so Allah zai yi ba, ba abin da nake so Allah zai yi ba, ba abin da annabawa suke so Allah zai yi ba, ba abin da kowane mai imani yake so Allah ya yi ba. Dan shi fa'alun lima yurid, mai aikatawar abin da yake nufi. Ba mai sa Allah, ba mai hana Allah. Shi ya wajabta da'a gare shi, shi ya wajabta da'a ga manzansa, shi ya wajabta da'a ga shugabanni daga cikin mu musulmin da muka yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ga duniya an cika tankam. Bayan ya yi kira mai faɗi, ya ayyuhan nas, ya ce ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku. Kai kafiri, bar bin bautar dodo, dawo ta Allah. Kai Yahudu, bar bautar dodo, dawo ta Allah. Kai Nasara, bar bautar dodo, dawo ta Allah. Kar ka kagawa Annabi Isa abin da bai faɗa ba. Ittaqu rabbakumul ladhi khalaqakum, ku tsare dokokin Ubangijinku da ya halitta ku. Allazi khalaqakum. Akwai annabin da zai shiga a ce huwa allazi khalaqal khala'iqa?
La, abadan lais.
Akwai annabi mahalicci?
La, babu.
Akwai sahabi mahalicci? Akwai wani musulmi mahalicci? To balle kafiri. Ba mahalicci sai Allah. La khaliqa illallah, wala razika illallah, wala ma'buda bi haqqin illallah. Mu tsare dokokin Ubangijinmu. Da ya kira mai faɗi yanda an ce ya yi wa nasu, kowa zai taho, musulmi zai zo, kafiri zai zo, mace za ta zo, namiji zai zo, sarki zai zo, talaka zai zo. In an ce me ya ce, an ce ya ayyuhan nasu. To sai aka ce to duk da annasu ɗin nan duka ba halitta ku kowa ya kama gabansa ba, to ita rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku Allah. Ba dama ku ce ba ku san shi ba. Allazi khalaqakum, shi ya halitta ku. Ba shehun da ya halitta, ba annabin da ya halitta. La khaliqa illa Allah, wala razika illa Allah, wala ma'budu bi haqqin illa Allah. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, matanmu da muke zaune da su, wallahi Allah ya rubuta sai mun aure su. Wallahi mu ne mazajen su. Ko masu gudun kishiya, ku tuba. Ya ce ba za ki zauna da wance ban Allah ya rubuta matan mijinki ce, ya za ki?
Allah ya sa su yi aiki da shi ma.
Mutane mu yadda da gaskiya mu huta wahala. Ga mata tana wani karkarwa karkarwa banza. Ana ce miki Allah ya ce a zauna lafiya, kina ce in dai ita akan waccan ce gara ki sha guba ki mutu. To dama ke kafira ce. Ko musulmi ne yake shan guba ya mutu? Musulma ce take kashe miji? Musulma ce take kashe kishiya? Idan ta yi ta bi ittaqu rabbakum. To shi Allah ya ce ittaqu rabbakum allazi khalaqakum.
Sa su gane.
Bai tarwatsa mu ba, Min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya. Annabi Adamu ne uban farare, uban baƙaƙe, uban maza, uban mata. Duk wanda yake za a ce mar mutum ya ce na'am, wallahi tallahi Annabi Adamu ne ubanmu na farko. To kana iya ce Allah ya raba kan mutane, an musu ubanni daban-daban daban? Uban nawa ne? Raba kai ko haɗa kai? Akan me? Kan gaskiya. Ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku. A cikin tsare dokokin Ubangiji ya wajabta mana tauhidi. Tsare dokokin Allah ne tauhidi. Shirka halaka ce, sabi'ar shaidan ce. Allah ya wajabta mana mu riƙe wannan addini nasa Islam mai gimshiƙai biyar. Ya wajabta mana wato imani mai gimshiƙai shida. Saboda haka allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, wahida ba isnaini bane, wahida ba uku cikin ɗaya bane, wahida ba haukan 'yan ɗariƙo ne cewa komai ma Allah bane. Wallahi tallahi su ma sun san ƙarya ne. Don wanda suke ce Allah nasu, da kansu za su ɗauke shi su binne shi a kabari dole. Da kansu za su nuna wani su ce ga ɗan shehu ko ga 'yar shehu. Kai kanka ka san kenan ba Allah bane. Dan Allah lam yalid wa lam yulad. Za ka ɗora ma kan daidai. Allah ka keɓo bayi. Jama'a, wanda ya samu daman aure, mu yi aure. Wa khalaqa minha zawjaha. Akwai maganar aure ko babu? In mun yi aure, kar mu bi farfaganda Turawa da Yahudawa. Kai aure don rashin hankali, ka ce ba ka son ka aihu. Kai in ba a haihuwa da aka haife ka, da ba a haife ka ba, ina kake kai din? In shi ce ke ba kya son haihuwa, ya ke aka haife ki? Wa batta minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya watsa irin albarka na aure, haihuwar 'ya'ya maza da yawa da 'ya'ya mata, su masa da yawa din. Matan ma sun fi maza yawa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sadiqul masduqu ya ce kafin a tashi kiyama, namiji ɗaya sai ya zamanto tangan da mata 50, su ninka musu, ninka musu, ninka mu a yawa. Namiji ɗaya sai ya zamanto tangam da mata 50 a Amerika a yau, ba jiya ba. Akwai jihar da mazan ciki 1 bisa 10, 9 bisa 10 mata. Akwai ma'aikacinmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya karanta harkokin hulɗar ƙasa da ƙasa, aka ɗauke shi aka kai shi jihar a Amerika. Ya duba ya ga 1 bisa 10 shine namiji, 9 bisa 10 zunzurutun mata. Ya ce zan rubuta gida a canja min ƙasa ko in bar aikin. Akwai wani ɗan arewa, ba musulmi ba ne, sai ya ga ya shiga damuwa. Ya ce me ya dame ka? Ya ce zan zauna a gari duk mata, in na fito abokiyar tafiya ta mace, direba ta mace, wacce take ofis gaba da ni mace, wacce zan aika mace, wacce za ta aike ni mace. Ya ce na zan sa kaina. Shi wanda ba musulman ba fa ɗan arewa ne, kuma yana jin Hausa. Ya ce amma kai diyar da aka kai ɗan izala ne ko? Ya ce wallahi ni ɗan izala ne. Ya ce haba. Ya ce ai shi ma ya zo ya gani. Ya ce to duk gani mata ce, shi ya halaka kawai. Kuma wanda ya bayanin yana nan da ransa. Maza a halin da duniya take tafe, wato mata sun fi mu yawa. Kaga mai huɗu, ga masu bi na can, ga wani can, ɗaya tangan da huɗu. To kaga kenan mu maza Ba mu da yawa kamar nasu. To ma duk mata na guda huɗu, kowa tana da yancin cewa ni ce mata Alhaji Muhammadu Sani dan Alhaji Haya Jingir. To mata aure ce mai albarka.
Gaskiya.
Ta biyun ma haka za ta faɗa, mata aure ce mai albarka. Ta ukun ma haka za ta faɗa, mata aure ce mai albarka. Ta hudun ma haka za ta faɗa, mata aure ce mai albarka. Amma mijin gashi ni ɗaya ne. Ashe ku mata Allah ya rufa muku asiri da mu maza.
Gaskiya.
Ka haɗa mai zaman kanta wanda ba larura ce ta gibta mata ba, ta ce ta ƙe ƙasa ƙasa, ta yadda ta yi aure, za ta yi zaman kanta. Wane na santa, ta ce a'a, wane a'a, wane a'a, sai a ce ta rasa mai so. Me yasa? Ta ce sai ta gama digiri na uku. To Allah sake gama lafiya. Amma wallahi tallahi in kin gaman ko kan ki gaman iya aure, zama haka ba auren, akwai wani mugun makalutu a harkar. Haka ne ko ba haka ba? Matan aure muna taya ku munna, Allah ƙara muku albarka. Wanda ba ku samu aure ba, Allah ya ba ku wanda za su aure ku. Da wanda muke aure da su da wanda za ku aura, matasa da masu ƙarawa zuwa biyu, uku, huɗu, intaha, in ji wani. Ko za ka haɗa mai aure da mara aure? To wacce ta samu daman aure ta yi aure, wanda ya samu daman aure ya yi aure. Mai neman aure don tsaron addininsa da mutuncinsa, Allah ya bashi. Mu da Allah ya bamu, Allah kan riƙa mana. Duk wanda zai kuma yayi dan Allah ba dan duniyanci ba. In kin shiga gidan aure ki yi biyayya, ke ba kafira ba ce. In an baka yar mutane, riƙe su da amana, kakka je ka rikita gidanka da kanka don san rai, ka cuci waccan, kamar da wacce yan lere. Duk da kai fa za a yi tsayuwar tashi alƙiyama, duk da ni za a yi. To kusan ranar ƙiyama na zuwa, ranar ladama ce ga waɗanda suka yi zalama. Wanga rana babu dama in ba rahamar Ubangiji ba. Allah ka mana rahama, Allah ka mana hisaban yasira.
Allah ya amsa, Allah ya kara ma imani.
To ya jama'a, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. To tunda an cika duniya tankam, ya za a yi mu zauna lafiya ne jama'a? Wallahi sai dai da tsare dokokin Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah, ku bi dokokinsa. Mu yi tauhidi, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai aikin haji ga wanda ya samu hali. Mu yi gaskiya, mai riƙon amana, mu cika alkawari, mu so junanmu dan Allah, mu tausaya wa na baya, mu ga girman na gaba, mu yabi Ubangijinmu, mu mar godiya da abin da muka samu mai yawa da kaɗan. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne yake bamu. Wanda Allah ya bashi shukura, gode wa Allah, to ko a cikin mutane zaka ga yana yaba wa mutane.
Sa gama lafiya.
Na rantse da girman Allah, tafiya wa'azin birnin Kebbi sai da muka ganganta da bashi. Ina ta tunanin yadda za mu yi. Na zo na ce, Malam Balaya muke da shi, ya ce wallahi tallahi duk ƙungiyar abin da yake aljihuna bai kai miliyan 2 ba. Na ce to yan ba mu da fargaba tun da muna da mai bamu, shine Allah. Wallahi ban sani ba, wallahi har yau ɗin nan ban san waye biya ba. Sai kawai ya zo ya ce an ce za a ɗauke ka a jirgin sama. Na ce jirgin sama? Ya ce yi. Zuwa gun wa'azin? Ya ce wallahi. Na ce amma kun san halina, ni na fi son dinga tafiya tare da jama'ata, inda muka mu kwana a nan mu tashi a nan. Ya ce wallahi an ga tun daga ran da Allah ya dawo da kai daga Maka baka tsuguna ba, kuma shekarunka ba Sun wuce na saurayi. Jama'a sun taru sun ce don Allah suna tausaya maka, ka yadda ka hau. Na ce to ai ni na jama'an ne, su ma nawa ne. Na ce na yadda. Daga ran juma'a da ta wuce, watakila yanzu muna sama, an ɗauke mu a jirgin sama, kuma abin da aka biya zuwa da dawowa ina jin ya kai miliyan 25 hayar jirgin. Wallahi tallahi har yanzu nan da nake magana ni ban san wanda ya biya ba. To da Allah ya kawo min, na hau ko ban hau ba? Aka ce zaɓo kujerar da kake zo, na ce wannan. To ya za ka yi da ni? Ni ba ni na saya ba, ban san yadda aka yi aka ce sai in hau ba. Kuma da tattawa aka bi a mota zani.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
To don haka, to yanzu yan wani ya je kwana yana bakin ciki na hau jirgin sama, to zan ce na je da Allah ka tuba ka daina haka. Wallahi in kai ne ma Allah ya so ya baka jirgin sama ma sai ka saya. Ka gane nan? Wallahi na san ranar da aka fara baiwa a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya pick-up daga Kaduna. Duk izala ba mu da mota sai pick-up. Malam ya samu moto, muka yi ta murna. Ko ni na san yanzu a masallacin nan na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, al'ummar musulunci da muka ce mun ji mun gani, sai mun bi Allah a ƙa'ida ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mun bi sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi a masallacin nan iya dubban mutanen nan dan izala ba san iya yawan motocin da muke da shi ba. Ko ne na wasu fi uku halak malak. Ba inda na je ne wuru-wuru, in ji Hausa can haka. Amma da Allah ya nufi za mu hau ba mu hau ba. Direba nawa 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a suka kora daga aiki lokacin farkon izala? In ya ce za an ɗauke ni an biya ni za ni wa'azi, sai su ce to ko mu buɗi ko wa'azi. An yi haka. To amma na zaman yanzu sun daina faɗa, an wuce gurin. Mota haya ma sai wane da wane. In kaga shugabannin malamai suna sama suna ƙasa a rantsatsun motoci, wallahi tallahi tsakaninmu da Allah sai yabo sai godiya. Ba na aya gode wa Allah.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Waɗanda Allah yake wa alheri mu yaba mu gode. Kai jama'a, mu taka da ƙarfi. Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya duka, ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, mana ya Rasulullah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci lokacin da ubangijinku ya ku talikai ya bada sanarwa mai kunshe da bayanin farin ciki gare mu. Ya ce la'in shakartum, ya ce wallahi ina muku nema kuka gode mun, la'azidannakum, ya ce wallahi sai na ƙara muku. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Ka Allah mana ni'imomi, wallahi ba mu san iya yawan su ba. Ko ba komai na san lokacin da malam yana Jos, ba mu samu zo masallacin nan mu zo mu ce za mu yi wa'azin izala ba, yana Jos. Wallahi na san lokacin da malam yana Jos, da Jos ba mu da masallacin jima'a ɗaya. Wallahi sai dai gurin ko saya ko ukur ko dilimi. An yi lokacin. To ai gara ma Nasko daga baya ta yi nuna noƙe, ko ba haka ba? Amma yanzu wannan kuna jin akwai wanda yake ce dan me za ku yi wa'azin izala? Amma za a yi a nakan da ka faɗa za a yi. To da bambanci, ko ba haka ba? To yanzu masallacin juma'a A birnin Jos da kewaye, kai na idi ma ya wuce 35. To waye wannan? Wallahi an yi ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓoye ya bar Maka saboda dafifin mushrikai. Suna da gwamnati a lokacin a hannunsu. Suka ce kowa ya kawo kansa ya karshi, za su ba shi kaza. Allah ya kare shi. Wanda suka fita tare da shi, Sayyidina Abubakar Siddiq. Su biyu. Allah ya kira Sayyidina Abubakar cewa sahibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su Shi'a an halaka. Wai kaji Shi'a ba wanda zai zaga a duniya ransa ya kwanta sai an zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda Allah ya kira shi sahabi nassan a Alqur'ani. Ana ce ku yi hankali da Shi'a, wai wayansu suna hauka, rashin basira. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda duk ya tuhumi Alqur'ani kafiri ne. In kai shakka ma ka bi shi. Annabi Muhammadu shine as-sadiqul masduq. Shi Allah ya ce mi koyi da shi. La in shakartum, wallahi in kun gode, in ji Allah, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku ni'ima. To ni yau ga wata irin tuka da walwala a gurin wasu marasa kirki. Kamar yaya? Bara an sayar da abin da bai fi ma, bai kai wata 7 ba yanzu. Wallahi an sayar da shinkafa buhu ɗaya 90,000. Haɗari. To ni da yake manomi ne, da hannuna na sai buhun wake 200,000 na shuka. Haka ne? Da dare da rana wa yake kawo su? Da araha da tsada wa yake kawo su ya jarraba bayi? Idan an sha wuya, akwai gurin da za a ce ya halatta mutum ya soki Allah? A ce dan me ya ce tuwo ya yi wuya? In yi haka musulmi ne? Muslim, Muslim. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Mu shiga kabari muna musulmi masu imani. In an yi busa ta biyu ta tashin kiyama, Allah ka tashe mu muna musulmi masu imani. Allah ka sauƙaƙa mana tambayar kabari. In an tambaye mu addinin mu, mu ce Islam, musulunci. Masu sukan musulunci kun halaka. Allahumma sai dai in kun tuba. Lokacin da aka yi tsadar shinkafa da masara, wallahi akwai wayanda suke ce Muslim Muslim ne. Muslim Muslim, addinin Allah shine ya kawo tsadar. To wannan maganar daga bakin musulmi za ta fita ko ɗayan? To shi ɗayan wa sunansa? Aha, ashe ma kuma kun san shi. To na biyu, ka san da wayansu siyasar banza ta bature ce ta ruɗe su. Wasu na neman jama'ar su, su zaɓi wanda suke so. Sai aka zo aka ce musulmi a shugabancin, musulmi a mataimaki. Sai na ce alhamdulillah, dama nan muke nema. Na ce Muslim Muslim. Wannan maganar dan Tinubu na yi? In ma wani yana shakka, ba dan Tinubu na yi ba, dan Islam na yi. Wannan maganar dan Atiku na yi? Yaushe ma Atiku zai shiga gurin, tunda shi ai ba Muslim Muslim ba ne, sai dai ko Kirishan Muslim ko Muslim Kirishan. To ai Muslim Muslim daban, wannan daban. To ni na Muslim Muslim shi yasa na faɗa. Ko ba ganin dama ba ne. Ubangiji ne ya haɗa 'yan uwantaka, ya ce al muslimu akhul muslim, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce shine as-sadiqul masduq. Ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada musulmi ya zalunci musulmi. Ko shugabannin ƙasashe musulmi, Kar ku zalunce mu ƴan uwanku musulmi. Billahi allazi la ilaha illa hu, a gurin nan nayi wa masu riƙe da gwamnatin yanzu wa'azi, nace kar ku cuci musulmi, nace kar ku yi kabilanci, kar ku ci dukiyar al'umma. In ban faɗa ba ku ce ban faɗa ba.
Sha faɗa ba ɗaya ba biyu ba malam.
Wani ya ce ai dan baya son Atiku ne. Ƙarya kake mun, ka je ka tambayi Atiku. Da kansa ya zo ya ce ni ne waliyin 'ya'yansa. Akan ya yarda da ni ko bai yarda da ni ba. Ran da na tafi zan yi walittin 'ya'yan nasa, wallahi tallahi ni na biya kuɗin motocin da muka tafi, bai ban kwabo ba, amma ya min kyakkyawar sauka. Mun ci mai kyau, mun sha mai kyau. Rannan ma a jirgin sama na tafi da kuɗinmu, ba da kuɗin Atiku ba. Yana da rai kuwa nake faɗa. Ko ne Atiku ba zan manta da shi ba. Mai manta alheri butuli ne. Allah ka tsare mu daga butulci. Duk duniya iya sani na, wanda ya taɓa rare kuɗi miliyan 20 na naira sanda tana amsa sunan naira ya baiwa Izala, to na farko shine na farko Atiku. Ko ba ku sani ba? Apollo. Allah ya mara albarka, Allah ya karɓi aikin. Ne ban manta ba.
Allah ya ƙara tabbatar da kai akan gaskiya.
Haka ne. To amma ka san ba sai ka tambaye ni ba, ba dama ka ce min da Atiku da baban kafa, sai ce ta to zagi na kake so kai. Jama'a, zan haɗa mahaifina da Atiku? To kun gana game da musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci ya fi mahaifina a guri na. Na rantse da girman Allah, musulunci ya fi mahaifiyata a guri na. Wallahi tallahi ba ma sai na faɗa ba, musulunci ya fi mun Tinubu a guri na. Wallahi tallahi musulunci ya fi mun Sakashim a guri na. Amma Allah ya haɗa mana zumunci da su, ya ce innamal mu'minuna ikhwa, masu imani kawai su ne yan uwan juna na haƙiƙa. Kuma annabi ya ce al muslimu akhul muslim. In kun ce Shehu Isma'ila ne ya faɗi wannan, ku faɗa. Faɗar waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq. Ko faɗa a shakka Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ne? To shi da ya ce mu yadda da musulmin da kayayi, ko ya duba Alqur'ani ne, ya duba sunnar manzo? To in ka zagi Alhaji Abubakar Mahmud Gumi akan ya ce mu yadda da musulmi shugaba, to Allah kake so ka zaga ka kasa faɗa. Amma shine a ranka, shine a ranki. Duk wanda ya zagi muslim muslim da Allah yake faɗa, ba yanda zai zama mahaddaci sai ya haɗa da inna dina inda Allahil Islam a cikin Alƙur'ani, sai dai ba zai zama mahaddacin ba. Ko mutum ya cire inna dina inda Allahil Islam, ya ce ya karanta hadda Alƙur'ani, ya cire wannan, mahaddaci ne? To dan me kuke zagin Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi? Dan me kuke zagin malami na Sheikh Ismaila Idris?
Allah ji kansu da
Dan me kuke hada ni ma kuke zagi na? To amma to kun daba a kar. Billahi la ilaha illa huwa, wanda ya je ga taron da muka yi wato a Birnin Kebbi, to a taron Izala an daɗe bai kaman wannan ba. Kuma lokacin da muka yi a na yanayin rayuwa, Bahaushe kan ce ɗaka cilin waje cilin. Makon da ya wuce muka tafi, na rantse da girman Allah, a sani na har muka je, har muka yi wa'azin, har muka dawo, muka halarci gurin daga Najeriya da Ghana da Nijar da Benin da Kamaru da ina da ina, wallahi tallahi iya sani na ba a kama mana mutum ɗaya tak ba. To jama'a, mu je wannan tafiyar, Mu kai lafiya, wa ya kai mu? Ya ba mu iko mai wa'azin lafiya, wa ya hore mana? Mu dawo lafiya, wa ya hore mana? Mu sadu da iyalanmu lafiya, wa ya hore mana? Me ya wajaba mu wa Ubangijinmu? Godiya da shukura. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wallahi wanda bai san dalilin da nake wa Allah godiya ba, daga ciki akwai wannan. Na rantse da girman Allah, ba yanda za a yi in ce na je Kebbi na dawo na ga rashin tsaro, ni ba zan iya faɗa ba. Don Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa mun samu iyalanmu lafiya, ya tsare mana hatsarin moto, ya tsare mana na babur. Allah ya saka wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri. Allah ya saka wa sojojin Najeriya da alheri masu kyan fa. Allah ya saka wa DSS masu kyau da alheri, ba masu fafuran masu kuza ba, masu kyan da ke fala fa, kar kuma muguwar fasara. Ko aikin DSS kama dan kuza? To me kama dan kuzan ba da shi nake ba. Masu kyau, Allah ya musu albarka. Allah ya saka wa lauyoyi da alheri. Jama'a, in za a yi dan Allah, kuna tsammani ni da na lasafta mahaifina, mahaifiyata, abokaina, ‘ya'yana, waye, na ce muku addinin Musulunci ya fi mun su, akwai mai shakka cewa haka Sheikh Ismaila Idris yake? Ko ‘ya'yansa sun fi masa Islam? Wanda ya ce a gurin Sheikh Ismaila Idris ɗansa ko ‘ya'yansa sun fi mar Islam, ya cuce shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a gurin Sheikh Ismaila Idris Islam ya fi mar kowa, ya fi mar komai, don malami na ne, na san shi. Wanda ya ce ɗa ya fi mar Musulunci, ƙarya ya mar. Ko a cikin ku akwai wanda yake ganin wallahi ya zamanto yana wa'azin Musulunci lokacin bai ma da matar, bai da ɗan, kuma ya yi Musulunci ya kammala shi lami lafiya har ranar da zai koma ga Allah. Sai da Allah ya bani iko ina nan, ya ce a kira ni. Ba mun je mun gaishe shi da Malam Sa'idu, mun dawo makaranta Madrasatul Dirasatul Islamiyya Al'aliya, sai ce ku je ku ce Alhaji Sani ya zo. Ba ni ɗaya bane, zan gaya muku shaidu. Sai aka zo aka ce wai ni yanzu. Na ce Malam Sa'idu, ka jira ni. Ya ce to. Na zo na samu malam, na ce assalamu alaikum. Ya ce alaikum salam. Na ce an ce mun kana kira na. Ya ce eh ƙwarai. Ya ce alheri ne muka samu, an kawo mun kujera aikin haji, shi na je a kira ka in baka. Sai ya ce ai ka yi aikin haji. Na ce na yi aikin haji malam. Ya ce to kai dai na ba an gogata. Wallahi tallahi la ilaha illa huwa, malam ya bani takardar wannan kujerar aikin hajin. Aikin ƙarshe ba da kujerar haji don aje a kaɗai ta Allah da ibada. Ina gurin Dr. Umar, wanda kan ya rasu ya zama profesa, yana gurin. Daga lokacin da ya bamu ɗin nan ba a yi minti 4 ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ji kan malam, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. Kai malam ya yarda dai, na gode Allah. Jama'a, wallahi mu riƙa jin daɗi a ce mahaifiyata ta yarda da ni, mahaifina ya yarda da ni, malamina ya yarda da ni, abokina ya yarda da ni, jama'a sun yarda da ni. Daɗi ko kuwa abin damuwa? To bari ba ku misali. Ina principal, kuma malam ɗin ne na dawo daga makaranta, ya ce ka zo ka riƙe nan kai principal. Na ce malam ma taɓa principal ba. Ya ce to ai za ka yi kuma yau. Da Malam Ali ne principal ɗin. Ya ce ka je makaranta ka ƙaro karatu. Akan yana son sa ko yana ƙinsa. Ya ma abin da Malam Ali Sange ya sani, yana tsammani akwai wanda ya fi wa Sheikh Ismaila Idris Islam. Dan me wanda zai zo ya zagi Islam? A ce ai dan an gaba ubansa ne, ubansa musulmi ne. Wallahi tallahi Sheikh Ismaila Idris baya cikin zagin masu wa'azi. Shi mai wa'azin ne, kuma kan wa'azin Masu zaginsa suka zage shi.
Haka ne malam.
Ko ka gane ko kar ka gane. To jama'a, babban wanmu Malam Muhammadu Awwal, Allah ji kansa ya rahamshe shi, yana shugaban malaman Basa. Sai taho wata ran ina principal, ya zo ya ce, Alhaji Sani, ya ce na samu wa'yansu kuɗi ne, ga naka. Na ce na gode. Ya ce zo mu je mu kai wa malam nasa. Sai na tashi muka je muka samu malam a farko farkon sunan nan wacce take Madara Junction ɗin nan. Sai muka je muka samu malam shi ɗaya a ofishin da yake zama. Muka shiga mu bi muka sallama, assalamu alaikum. Ya ce alaikum salam. Ya ce Malam Muhammadu, ya babba mu hannu. Ka san mu ba shehuntaka muke ba, mu musulunci muke yi. Ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin annaba, shugaban manzanni, shugaban talikai duka. Amma duk almajiransa sai yana ce ashabi, abokaina. In ko ka je ka ga sharrin shehunai, to wanda ya ce muridinsa ne can zai tsaya, shehuna nan. To mu kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashabi, abokaina. Mu banda mu a walakantar da wanda Allah ya ba mu abin da za mu karantar da shi, banda mu a walakanta shi, banda mu a walakanta malamanmu, banda mu a walakanta iyayenmu, banda mu a walakanta 'yan uwanmu musulmi. Al muslimu ahul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba, wala yaslimuhu. In ga musulmi ya tsaya ana ja in ja, to musulmi ba zai sallama musulmi ya ce ya sallama shi a je a cuce shi ba. Don aka zo tsayawa, aka zo a tsayawa a ƙuri'a, musulmi na neman tamu, kafiri na neman tasu, ma sallama namu? Wala yaslimuhu, inda musulmin ne ba zai sallama shi ba. Muslim muslim, ba za mu sallama musulmi ba ha abada. Sai Malam Muhammad Awal ya ce malam, ya ɗauko ɗarin kuɗi, ya ce malam, ga wani kuɗi ne na samu, na ce bari mu kawo maka. Ya karɓa, ya ce to Allah ya muku albarka. Muka ce amin. Ku duba gwaninta ta Allah, kafin mu rufe baki mai wani abu, sai ga wani mutum sai zo ya ce assalamu alaikum. Ka ce wa alaikum assalam. Ya ce akar makalla, na zo ina son ganin ka ne. Sai ya ce a to ka zo ka gaya min duk abin da za ka gaya min, wayannan yan uwana ne. Ya ce ba sai sun fita ba. Sai ya fito, sai ya ɗauko wani kuɗi a jaka mai yawa, sai ya ce malam, na kawo maka ne fi sabilillah. Sai malam ya ce to Malam Muhammad Awal, yi mar addu'a. Sai malam ya mar addu'a. Mutumin nan ne ban san shi ba, amma in yana da rai zai san an yi haka. Da muka masa addu'a sai ya fita. Sai malam ya ce to kwance kuɗin. Ya kwance, sai ya ce raba shi gida uku daidai wa daida. Muka ce ba da ya za a yi haka mu? Ya ce a to kai da ka samo naka na sani ne, baka kawo min ba. Muka yi shiru. Ya ce daidai wa daida za ka raba. Wallahi talla sai da aka raba daidai wa daida, malam ya ce to yayi. Sai ya ɗau ɗaya, ya ce kai ɗauki ɗaya. Ya ce Alhaji Sani ɗau ɗaya. Muka ɗauka. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a sunna muka yi haka da malam. So komai gida don cinka ka ce bai yadda da mu ba, ka ce ba mu yadda da shi ba. To me ya haɗa mu da shi? Islam ne, imani ne. To na ga lokaci ya yi, amma balin faɗi wani abu. Jama'a, yanzu nan ma buhun wake 200,000 ne, buhun shinkafa 100,000 ne ko da goma yanzu yayo ƙasa. Buhun masara 100,000 ne ko 60,000, 30. Arha muka samu ko tsada? To masu zagin Ubangiji dan tsada, to ga arha ta zo, kun ji suna yaban Allah, suna gode mar. To ashe dama ba wai tsada ce ta dame su ba, kafirci ne ya dame su. Dan gashi ya yi sauƙi, shiru.
Kuma suna da mugun nufi. Akwai wanda ya je ya sari shinkafa 110,000, ya ce mu je in garin ba nisa, ya ce sai ta ninka. Yana tausayin 'yan Najeriya? To sai Allah ya saukar da ita, sai ya tafka asara. Sai na ce aiwa mutane farfaganda, Tinubu baya son 'yan arewa. Aka ce mene ne? Aka ce ya shigo da masara. To Tinubun kuma ai baya ruwa. To amma na ruwa, Tinubu na tsirar da masara, yana tsirar da shinkafa. Allah ya ba mu shinkafa, ya ba mu, mun gode masa. Allah ya ba mu masara, ya ba mu, mun gode masa. Allah ya ba mu dankalin Turawa, ya ba mu, mun gode masa. Allah ya ba mu dankalinmu na ƙasa Hausa, ya ba mu, mun gode masa. To wanda ya alaƙanta samu da rashi da wani Allah, kafiri ne. Komai bangar ka, ka je ka yi wa kowanda za ka yi wa banga. Wallahi tallahi, Allah shine arraziq, Allah shine almu'ti, Allah shine almani'u. Allahumma rzuqna bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah saka wa gwamnan Kebbi da albarka da alheri, shine Ahmad Aliyu Nasiru Kauran Gwandu. Allah ya mar albarka, Allah ya taimake shi. Ya ɗauki nauyin wa'azi. Sheikh Abdulrahman Isa Jega ya dinga gaya min alherin gwamnan Kebbi na yanzu. Wallahi in dai kana da imani, in ka ji sai kai farin ciki. Dr. Nasiru Kauran Gwandu, gwamnan Kebbi mai ci, Allah ya mar albarka, Allah ya maimaita. In ba ka so kai kuma faɗi naka. Gwamnan Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, Allah ya mar albarka, Allah ya maimaita. Kai kana da naka, faɗi naka, ban hana ka naka ba. Allah ya saka wa gwamnan Katsina, Dr. Dikko ko Radda, Gwagwaran Katsina. Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, da muka zo muka fito, wayansu sun fito daga Benin, wayansu sun fito daga Nijar, wayansu wane ne aka kama mana? Ba mu keta jihohinsu ba? To mu ce da tsaro ko mu ce ba tsaro? To mu ba ma butulci. Mai butulci ya ce ba tsaron, amma mu mun san da tsaro, kuma mun san ba wanda ya kawo tsaron sai Allah. Kuma muna yaba wa sojojin Najeriya masu kyau, muna yaba wa 'yan siyasar Najeriya masu kyau. Jama'a, ga wani kuma za ku ce abin mamaki. Ina yaba wa gwamnan Filato mai ci yanzu na PDP, ban sunansa oho.
Caleb Mutfwang.
To kun ji sunansa. Wallahi tallahi, abin da wa'yansu ma'aikatansa suka shirya, wai a zo a tada Sabon Layi. Sai muka gana da wani kwamishinansa, ana ce masa Lawan Datti ne kuwa. Na ce masa, in ka je ka gaya wa gwamna, ka ce masa wannan gurin filin ƙwallon, ka ce garin Sabon Layin ya girme shi. Ka ce in ka ji ana buga ƙwallo, to mutum ne ya ci ya sha ya ƙoshi. Na ce ba za a rushe ɗan adam dan bol ba. Na ce tsakani na da shi da amana, ya ce mun in riƙa ba shi shawara. To kai tun da kwamishinansa ne, barin fara maka tambaya. Na ce yanzu a damunan nan kai inda za ka zo kana da fegi ko kuma gida, za ka ji daɗi a rushe maka? Ya ce ba zan ji ba. Ya ce to ka je ka gaya wa gwamna, masu jin haushin gwamnatinsa suna so su haɗa shi da mutane. Ni kuma ina son jihar Filato ta kyau, ina so ya yi gama gwamnansa lafiya. Da ya ce a rushe, da ya ce ya janye, wanne muke so? To wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Deputy director namu na agaji, Malam Ibrahim Shaibu, sai ce Lawan Dattin ya zo ya tarar da ni ina mashashara. Suka ce ai ba zai iya gani na yanzu ba. Sai ce to ka gaya wa Alhaji Sani, mai girma gwamnan jihar Filato ya ce wannan abin da zai taba rayukan mutane da garin ya soke, ya janye. To mu mar addu'a mai kyau ko kuwa? Allah ta kamar da alheri. Masu neman su cuci jihar Filato da suka kafa maka tarko, Allah ya fidda kai. To su ma Allah ya buɗe musu ƙofa su tuba. Allah ya zauna da jihar Filato lafiya. Allah ya buɗe maka ƙofa zuwa musulunci. Ni ba wani wanda nake faɗa da shi. Ban ce muku ku zaɓi fasto a jihar Benue ba, na san shi ne. Sai ranar da mai girma shugaban ƙasa ya turo su, ya ce su zo gurin su mana addu'o'in alheri, sun naɗa nan tawa shugaban jam'iyyarsu. Da ni ga ni ba da wata jam'iyyar ta su ne mai kyau nake nema. Haka ne ko ba haka ba? Allah zo da Najeriya lafiya. Kar ku bar 'ya'yanku suna kaɗe-kaɗe da raye-raye. Billahi la ilaha illa huwa, Isra'ila ta taɓa baiwa wata ƙasa daloli sun kai miliyan kaza. Na cewa ƙasar karki karɓa, in kin karɓa za su rushe miki ƙasa. To ta isa Abdudinar da aka karɓa, ina tsammanin ƙasar hayyacin da take ciki yanzu bai kai na kafin ta karɓa ba. In ka bar ɗanka na raye-raye da kaɗe-kaɗe, ana ce tak far, sai su fashe su ta gudu suna mutuwa. Amma ni ku dai za ku ba da shaida, na ce ya jama'ar musulmi, banda tsoro da muka dogara da Allah ba mu tsorata ba. Ya kuka ga yadda Jos take yanzu? Ya kuka ga zaman lafiya da lafiya? Allah ka ƙara wa Sokoto zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Katsina zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Kaduna zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Gombe zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Anambra zaman lafiya. Amma Allah ka ƙara wa Imo zaman lafiya. Don gwamnan Imo Inyamuri sai da ya ce ya biya wa musulmi kujera 300 su je aikin haji kyauta. Ko ba ku ji ba? To kirki yayi a nan ko rashin kirki? Tun da nake a Najeriya ban san wani shugaban ƙasan da ya ware biliyan 90 ya baiwa alhazai ba sai Ahmad Bola Tinubu. To mu faɗa ko ka a faɗa? Allah ya musu albarka, Allah ƙara mana albarka, Allah zaunar da mu lafiya, Allah ya ɗaga darajojinmu cikin gidan aljanna Firdaus da rahamarsa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ko baka zauna ba ma za ni zauna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya na miƙe ne kamar yadda na saba idan wani muhimmin abu ya taso. Samun manyan baƙi, jagororinmu, wato daga babbar jihar nan tamu ta Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano, gashi tare da shi muka yi sallah, ba kowa ba ne, shine wato Alhaji Abdulsalam Gwarzo, wanda yake garin masoyi baya nisa. Wannan bawan Allah, mu da shi kamar alif da lam saboda yan uwantakar musulunci. Kuma ba sai na sake nanata muku ba, kun san kiraye-kirayen da na yi a zaɓi gwamnatin jihar Kano mai ci yanzu, wacce jagoranta shine Alhaji Abba Kabir gida-gida. Wato ba tsallake aka yi aka ce kaza ba, sai da aka bi kowa gida ya yadda ya jefa. Kun san ni dama kullum nakan ce muku Muslim Muslim. Yanzu jama'a, ba dan Muslim Muslim din ba, da abban da shi zai zo mai sallah da shi? Muslim Muslim.
Allah ya ƙara ma albarka. Da aka kaga Muslim Muslim ɗina ba ta ɗauki wani mutum shi ɗaya ba, Islam ɗin na kewa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah saka muku da alheri. Aikin da kuke yi na rayar da al'umma da rayar da zuciyar yara da ilimi da aiki da kyakkyawan tsaro a jihar ko, Allah ya ɗora a mizanin lada. Allah ya maimaita, Allah ya sa a gama lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.